Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu mai farin jini da ilmantarwa ƙananan yara har ma da manya, mai taken Mafarkin Rayuwa.
Shirin Mafarkin Rayuwa, masu kallo, shiri ne na musamman kuma gidan talabijin na Gaskiya Plus da ke kan manhajar Play Store da kuma Apple Store su ne dai suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin kamar kullum.
Sunana Anti Humaira tare da abokin aiki na
Uncle Sasi.
Kamar yadda masu kallo da sauraron mu yara na gida suka sani, shirin Madubin Rayuwa wani shiri ne da ke haska rayuwar yara domin mu ga me suke so su zama idan sun girma, tare kuma da zaƙulo wasu abubuwa na nishaɗantarwa domin ƙayatar da yara.
A cikin shirin namu na yau muna tare da baƙonmu mai suna
Ibrahim Ibrahim. Yana zuwa makarantar boko King Basic Academy. An haife shi 22 ga watan Disamba 2010. Yana da shekara 11. Yana zuwa makarantar Islamiyya Darussunna Islamiyya. Yana zaune a unguwar Rimin Kebe. Yana sha'awar ya zama ɗan ƙwallon ƙafa.
To masu kallon mu, barin haɗa ku da Uncle Sase domin mu ga yadda tattaunawarsu za ta kasance da shi da Ibrahim Ibrahim.
Yara na gida sun ji takaitaccen tarihinka, amma sai dai kuma ni Uncle Sase da kuma yara na gida da suke kallon mu ba mu ji sunan mamanka ba. Muna so da bakinka, Ibrahim Ibrahim, ka gaya mana sunan mamanka.
Ni sunan mama na Aisha Muhammad.
Aisha Muhammad, Aisha Nabi. Kaga Aisha ko babban suna ne. To, Malam Ibrahim Ibrahim, a yayye nawa kake da shi, sannan kuma kanne nawa kake da shi?
Ni ina da ƙanne huɗu, kuma yanni na biyar.
Yanninka biyar. Ka ce kuna da yawa a gidanku kenan. To, ka ce ni ma wata ran lalle za ku gani ko sai da ku gani ma na zama ɗan gidan naku. To, Ibrahim, za ka iya gaya mana idan kuka tafi Islamiyya ko kuma in kuna gida tare da ƙannanka, ya wani irin kulawa kake ba su, yaya kake musu?
Eh, wani lokacin in mun je makaranta ba ajin mu ɗaya ba, amma a gida ne ba na bari su ji ciwukan da zai ba su rauni haka su ji ba daɗi.
Saboda kana jin tausayin su kenan.
Ina jin tausayin su ne.
Gaskiya ne, ka san kuma tausayi yana da kyau. Kaga kai ma an ga tausayin ƙannanka, sai ka ga yayyanka kai ma suna jin tausayin ka. To, duk sanda ka tashi daga bacci a gida da safe, idan ka fito a gidanku, me kake fara aiwatarwa tare da su mamanka da babanku da ƙannanka da kuma yayyen naka?
Na farko in na tashi ina zuwa ne in yi alwala, in yi brush, in yi sallah, in gaishe da iyayena, in yi breakfast, in tafi makaranta.
Gaskiya ne. To kai ɗaya kake tafiya makaranta ko kuma da abokanka?
Wani lokaci abokaina ba kusa suke ba, sai dai in je wani lokacin mu haɗu da su sai mu ƙarasa.
Makarantar boko kenan.
Eh.
To, me da me da me ake koya muku a makarantar ku ta Islamiyya?
Na farko ana koya mana Ƙur'ani mai girma, ana koya mana hadisi, ana koya mana sira da tajwidi da al-huruful hijaiyya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. To ko ni ma Islamiyyar taku zan dawo ne. Hmm? Ko baka so Uncle Sasi ya da Islamiyyar ku?
Ina so.
Kana so? To alhamdulillah. To tunda dai ka ce ana koya muku Qur'ani, kaga Qur'ani dai shine farko ma ko kamar yadda kai ma ka ambata. To izifinka nawa yanzu?
Izu na 6.
Izu 6? Kai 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 kai. Ka ce mun fara shirin sauka kenan. Ko? To cikin darasin da ake koya muku a makaranta, wani darasi ne ka fi ji ya shiga ranka kuma ka fi so malamin darasin nan ya shigo?
Na fi son malamin darasin hadisi ya shigo.
Hadisi. To amma me yasa ka zaɓi, me yasa ka fi son darasin hadisi? Bayan ga Qur'ani, ga tajwid, ga sauran darasuka da ake muku.
Saboda shi tajwidi ana faɗan abun da mutum ma in bai daidai, hadisi ana faɗan abun da in mutum bai daidai ba, in aka yi hadisi ya ji hadisin zai gyara.
Gaskiya ne. To ka ce ni ma kenan in dinga bibiyan hadisai yanzu ko? Eh? Gaskiya ne wannan. To Ibrahim Ibrahim, yanzu ana koya muku Qur'ani a makaranta.
Yanzu idan ni da yara da suke kallon mu, ko kuma in ce da masu kallon mu, muna so mu ji cewa Ibrahim, eh, da gaske ne ana koya musu Qur'ani a makaranta. Za ka iya karanto mana wasu ayoyi daga cikin Alƙur'ani mai girma a iya izu 6 nan da ka ce kana da?
Eh, zan yi.
To, muna sauraron ka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Sadaqallahu azim. Allahu akbar. Tab, ka ce lalle Ibrahim Ibrahim arama ne. Irin wannan kira'a haka? To kun ji yara, kun ga yadda Ibrahim yake ta ƙoƙari, yake ta karanto mana wasu daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Da fatan kuma za ku yi koyi da irin wannan halayen nasa a dinga zuwa Islamiyya a kan lokaci. To Ibrahim Ibrahim, na san dai kana zuwa makarantar boko kamar yadda ka gaya mana a baya. Ya sunan makarantar ku ta boko?
Basic Academy.
Ita ma a nan unguwarku take ko kuma dai kuna da ɗan nisa da
Ita muna da ɗan nisa da ita.
Na'am. To ajin ka nawa a can makarantar ku ta boko?
JS1.
JS1. Kai, ce saura shekara nawa ma ka gama sakandare? Kai kai kai, anya lallai. To alhamdulillah. To darasi nawa ake koya muku a ajin ku na JS1 na makarantar boko?
Gaba ɗaya darasi 11 ne.
11. Kai, har ya kai 11? Kaga mu kuma lokacin fa bai kai 11 ba. Lallai lallai karatun ku ya bambanta da namu. To amma a cikin wayannan darasan 11 da ake koya muku, wani darasi kai ka fi so?
Gaskiya na fi son maths.
Maths. Lissafi. Ka fi so kai ta lissafa, ka haɗa wannan da wannan, wannan ka tara ka lissafa. To gaskiya ne. To amma na san akwai kuna da malamai maza, kuna da malamai mata a makarantar ku ta boko. Cikin malamai maza da malamai mata da suke shigowa ajin ku suke koya muku darasi, wani malami ka fi so ko kuma ka fi son ya shigo ajin ku?
Na fi son Uncle Wazir ya shigo ajin.
Uncle Nazir ya fi buge kake ne?
Uncle Wazir.
Uncle Wazir. To me yasa ka fi son Uncle Wazir?
Saboda shi in ya shigo yana explanation ne. Explanation yake yadda kowa zai gane ya fahimta.
Kuma kana ganewa?
Ina ganewa.
To kaga wannan shi yasa kake ta Allah Allah ma in ranar in dai akwai darasin sa kake Allah Allah lokacin ya zo kenan. To a cikin malaman ku maza da mata kuma wani malami ne ya fi wa yara bulala idan sun yi rashin ji?
Aunty Fatima.
Anti Fatima? A a a a a a. To kai Ibrahim Ibrahim, Anti Fatima ta taɓa zane ka ne?
Eh, ta taɓa duka.
Amma rashin ji kai ko?
Amma rashin ji ne wani.
Kai dai Ibrahim Ibrahim, gaya mana gaskiya. Laifi kai ta zane ka, ni na sani.
A wani ne laifin ba, ajin namu ne aka yi laifi.
To kan mai uwa da wabi ta kenan. To ba sai a daina yin laifin ba. To yara manyan gobe, kuna ganin da yadda hirar mu take kasancewa da Ibrahim Ibrahim. Saboda haka idan an je makaranta a daina ƙiriniya saboda kar malamai su dinga bulala. Ko ba gaskiya ba? Malam Ibrahim Ibrahim, tun lokacin da aka yi jarabawa a ajin ku na nawa kake zuwa?
Tun da nake nursery, pre-nursery, in na zo primary 5, duk ta ɗaya nake zuwa, su ɗaya na taɓa zuwa ta biyu.
Kai kai kai, to alhamdulillah. To idan ka dawo gida daga makarantar boko a matsayin ka na namiji, wani irin taimako kake ba mahaifiyarku, babarku, wani irin abu kake mata a gida ganin ka taimake ta da ayyukan gida?
Eh, wani lokacin in na dawo yayunina ba su dawo ba. Ina taya ta, wani lokacin ta ce in je in siyo mata cefane. In je in na dawo in ba ruwa a gidan sai ta ce in je in samo ruwa.
Gaskiya ne. To alhamdulillah. Idan ka dawo daga makaranta, musamman ranar Alhamis da Juma'a, tunda ba a zuwa Islamiyya, na san kana fita wasa ko? To wani irin wasa kake yi? Wani irin wasa ka fi so?
Water and ice.
Water and Alice? To gaskiya. To wace irin damuwa kake ji idan ka ga yara ƙanana wanda su ba a sa su a makaranta ba, me kake ji a ranka, kai kuma gashi an sa ka?
Gaskiya ina jin ba daɗi saboda ni iyayena an tallafa min na shiga Kuma iyayen nasu ba ƙarfin da za a tallafa musu su shiga, gaskiya ba na jin daɗi.
Allah sarki. To yanzu a misali idan ka girma ka samu kuɗi, ka zama wani hanshaƙi mai kuɗi, wani irin taimako za ka ba su, su wannan wanda ba su samu dama irin wa'annan yara in ka gansu?
Gaskiya zan taimaka musu sosai, zan kai su makarantar Islamiyya da ta boko kawai da ni ma aka sa lokacin da ina ƙarami, har su girma su ma in Allah ya yi su zama masu kuɗi.
To Allah yi wa rayuwarka albarka. To yanzu idan ka girma, Ibrahim Ibrahim, me kake so ka zama?
Ina son zama footballer.
Kai? Footballer? To Ibrahim, me yasa kake so ka zama footballer?
Ina son zama footballer ne saboda in doka wa ƙasa ta Najeriya da ƙasashen waje.
Gaskiya ne. To yanzu kai kana bal ne a yanzu ko kuma dai kawai tunaninka ne kake so ka zama footballer?
Yanzu ina yin bal ɗin.
A ina kake bal ɗin?
A Kano Pillars under 12.
Kano? Kano Pillars under 12. To lalle wannan babban ɗan bal muke tare da shi. Madalla. To Malam Ibrahim Ibrahim, yanzu muna so ka mana mafarkinka ka zama shahararren ɗan bal.
Sunana Nura Adamu Umar, a kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars under 13, Kano Pillars under 12. A yau mun zo ne domin a gudanar da atisaye domin wasu 'yan wasan ƙungiyar da suke so wannan abin ya zama musu career, ma'ana ya zama musu sana'a a gaba. Akwai Ibrahim Ibrahim. So shawarwarin da nake ganin zan ba wa waɗannan yara, domin ka san a yanayi na ƙwallon ƙafa dama kullum ana so a ga yaro ya fara tun daga tushe, musamman tsarin ƙwallon ƙafa na duniya a yanzu wanda ya koma kan tun daga kan ƙananan yara ake gane cewa yaro zai yi ƙoƙari ko zai zama wani abu a ƙwallon ƙafa ko kuma a'a, menene abin da ya fi cancanta da shi. To a yanzu, tun a yanzu ni ne coach ɗinsu, saboda haka na san menene yanzu kowanne zai iya yi a ƙwallon ƙafa. A kowanne in ka duba za ga yanayin yadda muke train da shi, abubuwan da ya fi ƙoƙari a kai sun fi fito yanzu. San kowanne zan iya bayani a kan shi, kan yanayin yadda yake buga ball. A shawarwari da ya kamata a ce ana ba su, kullum ana ba su shawarwari, domin wannan guri ne da aka fara tun daga tushe, domin dole a ba yaro shawara da zai taimake shi sosai. Kuma kullum akan ba su wannan shawarwarin. Na farko dai kullum shawarar da muke ba su shine wannan abin tun da har iyayensu sun yarda su zo su ƙwallon ƙafa ta zama musu sana'a, to dole akwai shawarwari wanda ya kamata su tsaya su riƙe kullum. Na farko shine zuciya. Kamar yadda suka zaɓa wannan abin ya zama musu abin da suke so a rayuwarsu, to dole sai sun saka zuciya a ciki. Bayan zuciya sannan su saka mai da hankali sosai. Mai da hankali, mai da hankali shi ke sa ɗan bal ya je duk inda ya kamata ya je. Abu na uku shine a kula da abubuwan da ake musu. Don kaga ko yanzu da muka zo muka practice ɗin nan, akwai abubuwan da aka nunnuna musu wanda shine basic, wato mafara kenan. So kuma shine abin da ya kamata su ringa yi, kuma kullum aka zo abin da ake musu kenan. So saboda haka sai sun mai da hankali a kai duk lokacin da muka zo za mu buga. Kuma bayan wannan, na san a cikinsu kowanne a nan gaba, nan da 'yan shekaru, zai zama abin mamaki, zai zama abin alfahari a gurin iyayensa da gurin jihar Kano da kuma ƙasa baki ɗaya. Kuma na riga na san cewa da yardar Allah, yadda iyayensu suka tsaya musu sosai suke so su yi ball ɗin nan, kuma dama shine babban abin da muke da buƙata. Kullum iyaye su tsaya sosai su ga abin da yaron su yake so, in dai bai kauce wa ƙa'ida ba, sun tsaya sun bashi gudunmawa sosai, sun mai da hankali sosai akan yaransa.
Wannan, stay on the target area. Maintain, simple pass. Simple pass. Hanifa. Go.
Madalla, kai da alama yadda na ga Ibrahim yana jefa ƙwallo, ya sa ta ta nan, ya sa ta ta nan. Kai, da alama za a samu babban haziƙin ɗan ƙwallo a cikin ƙasar mu. Na ga dai alamu ma sun nuna cewa mun kusa samun sabon Ronaldo a cikin ƙasar mu, ko kuma mu samu ƙaramin Ahmad Musa. To kan in cika ku da surutu, bari mu koma gurin Uncle Sase domin mu ga ci gaban tattaunawar su tare da Ibrahim Ibrahim.
Masha Allahu. Me yasa kake so ka zama ɗan bal haka shahararre?
Ina son zama shahararren ɗan bal ne saboda in dinga dukawa ƙasata.
Good. To da me zaka fara idan ka zama shahararren ɗan bal? A misali, zaka fara yi wa bugawa Najeriya ne, a da Kano zaka fara, a ka tafi Najeriya, a kai tsalle, ko yaya ne zaka fara?
Zan fara dukawa ƙasata Najeriya.
Najeriya kenan. To Ibrahim, muna da 'yan bal a duniya da yawa. Kai wane ne abin koyanka a cikin wani 'yan bal ɗin? Kaman wa kake so ka zama a cikin 'yan bal?
Ina son zama kamar Messi.
Messi. To me yasa kake so ka zama kamar Messi? Me yasa ka zaɓi Messi?
Saboda ya iya bal, ya iya cin bal, ya iya zai yanke, ya ja, ya bayar da passing a maido mai ya ci bal.
To Allah ya cika maka burinka, Ibrahim Ibrahim. Ka san me? Yanzu za mu yi magana ta sirri ni da kai. Daga ni sai kai, kaga ba kowa. Faɗa min gaskiya. A gida idan baba ku ta ajiye ɗan nama, baka ɗan zagaya ka ɗan ɗauki ɗan ɗayan nan? Daga ni sai kai.
Bana ɗauka.
Ka fa gaya min gaskiya fa.
Ba ma na sanin da take ajiyewa ne a cikin uwarɗakin da take ajiyewa.
Gaskiya ne. To yanzu Ibrahim, na san dai ana yawan kai ku aski. To duk bayan kwana nawa kake aski kai?
Ni duk bayan sati ɗaya nake aski.
Wani irin kayan sawa ka fi so ka sa? Kayan Hausa haka ko kuma kaya irin wannan na waje?
Na fi son sa kaya na Hausa.
Irin nakan nan? Wayo. To me yasa baka zaɓi irin kayana ba?
Eh, ni kawai ba sa burge ni ne.
To a gida kai kake wanka da kanka, kuma kayan ka ma kai kake wankewa, ko kuma yi maka ake yi?
Ni nake wankewa kuma ni nake yin wanka.
Gaskiya ne. Ibrahim, sau nawa kake maimaita kayan makarantanka, uniform, kafin a wanke su?
Sau ɗaya.
Ok, in ka sa yau sai ƙara sawa.
Sai in wanke, sai in sa gobe.
Na gane, gaskiya ne. To ta shawara za ka iya ba wa 'yan uwanka yara game da karatu, tunda kai dai na kana zuwa makaranta?
Eh, abokaina, yanzu shawarar da zan bayar ita ce a dinga zuwa makaranta saboda a koyi ilimi, ilimi shine tushen arziki.
To su kuma iyaye fa da suke gida, maza da mata, wata shawara za ka ba su game da karatun yaransu? Su ci gaba da lura ne ko kuma su bar yara su dinga zama a gida?
Shawarar da zan bayar iyayen yara abokaina, a ci gaba da kula da ilimin yara.
A gida kenan, kuma in sun je makaranta sun dawo a dinga duba me suka yi, ko ba haka ba?
Haka ne.
To Ibrahim, na san dai kana da mutane, ko abokanka ko yayyanka ko ƙannanka. Ina so ka zaɓi mutum biyar a cikin wayannan mutanen ka gaida su.
To, ina gaida mamana, ina gaida babana, ina gaida yayina, ina gaida abokanaina, ina gaida malamaina.
Alhamdulillah. To ai kaga ka zarce biyar ɗin ma kai. Ibrahim, na san dai a makaranta ba za a rasa koya muku waƙa ko kuma ana muku waƙa a aji ba. To za ka iya rera mana waƙar da ake muku a aji? To rera mana, muna jin ka ni da masu kallo.
Basic Academy is the best for confirmation. Come and join, for it's our choice to should be choice for learn. For the brain is wider.
Alhamdulillah. Gaskiya to yara a je makaranta fa, in dai an je makaranta za a iya irin wannan waƙar da Ibrahim Ibrahim yake. To alhamdulillah. Ibrahim Ibrahim, wannan shine kyautar ka daga Mafarkin Rayuwa. Buɗa mana mamma gani, ko baka so na gani ne, me da me ka samu?
Na samu littattafai 40 list ƙwaya huɗu da kuma lura, art book, ko kuma colour da pencil da biro da sharpener da cleaner.
Kai? To alhamdulillah, anya ni ba wa makarantar nan zan koma ba in dinga samun wannan kyautar daga Mafarkin Rayuwa? To mu gaisa.
Masha Allah. Tabbas yara suna buƙatar kulawa da kuma ƙarfafa gwiwa, musamman akan abin da suka sa a ransu mai kyau. Tabbas, kamar yadda masu iya magana suke cewa, Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Kuma idan har kana da ilimi a cikin abokanka, babu wanda zai maka dariya. Saboda haka masu kallon mu, barin haɗa ku da Uncle TY domin ya bi Ibrahim Ibrahim zuwa makaranta don ya ga yadda yake gudanar da rayuwarsa a cikin makaranta.
Madalla Anti Aisha Humaira tare da Uncle Sase a cikin shirin Mafarkin Rayuwa, ɓangaren da muke bin yara makaranta mu bibiye su mu ga yadda suke gudanar da al'amuransu na makaranta tare da su da malamansu. A cikin wannan shiri na wannan lokaci mun zo makarantar da ake kira Kim Basic Academy, wacce take unguwar Tudun Murtala. Muka biyo wato Ibrahim Ibrahim domin mu bibiye shi mu ga yadda yake gudanar da al'amuransa na makaranta domin cikar burinsa na zama fitaccen ɗan ƙwallon ƙafa. Yanzu ku biyo ni cikin makarantar inda za mu ga yadda Ibrahim Ibrahim yake gudanar da al'amuransa. Jama'a, ku biyo ni.
Good morning, sir.
Good morning, class. Thank you. Sit down. Okay, class. Today, as you can see written on the board, our topic of discussion is going to be what?
Verb.
Verb. Okay. Before we go further, when we say verb, is there anyone among you that knows what the word verb stands for?
Yes.
Let me start with you. What's a verb?
A verb is an action word.
You say what?
A verb is an action word.
A verb is an action word. Is he correct?
Yes.
Yeah, that's very good. So, you are Junior, right?
Yes.
Junior, do you know an example of verb?
Yes.
What are the example of verb? Can you tell us?
Like Go, come, and sit.
Come, And sit. He say a verb, please clap for him, sit down. Okay, class. He say a verb can be seen as what? As an action word. Okay, and even some example with a verb is an action word, right?
Yes.
The example of verb that he give us is what? Go, come, and Sit.
sit.
Okay. Do you all believe that go is an action word?
Yes.
Okay. Can you tell us or give us any sentence that start or has to do with go? Any example in sentence, right? Who can? Okay. Let me take the female side, right? Yeah, you. Stand up. Tell us.
You go to school.
You go to school.
Yes.
As in, you go to school every day, right? That's very good. Thank you. Sit down. Then another one. Is there anyone again? From the boys? Is there anyone that can give us example with come? The opposite of go. Yeah. Yeah, let me take you.
She came late.
She came late. That is, you make the word to be in past form, right?
Yes.
If it is in present form, we say she comes late, right? Then the next night, the sit, right? The boys, between boys and the girl, who can make a sentence with the word sit? Let me see. The boys, only one person, two. Come the girl, let me take you. Yeah, let me take you.
I sit in the class.
I sit in the class. That's excellent. Please clap for her. So as you can now see, we have a sentence that starts or has to do with go. As in, I go to school every day, she comes late, and I sit in the class. You get it clear?
Yes.
So, class, do you understand what the word verb now stands for?
Yes.
Do you have any problem or you need more clarification on the word verb? Or you all understand it?
Now you understand it, right?
Yes.
Okay, you understand it?
Yes.
Okay, thank you very much. Let's see. You all understand what the word verb stands for, right?
Yes.
That means if I may now ask you what the word verb means, you can all tell me, right?
Yes.
Okay, let's put the voice together. What's a verb?
A verb is an action word.
A verb is an
action word.
Example of verb, please.
Go. Come. Sit.
That's excellent. That's great. So our assignment for today, make sure if you go back home, write 10 sentences using different words of action, right? That's a verb. Are you right?
Yes.
Okay. Okay, see you then. Thank you.
Thank you, sir.
Ni sunana Kamal Isa Musa, ni ne mai wannan makaranta mai suna King Basic Academy. A nan ma kamar yadda ka faɗa, muna yin boko, muna yin kuma tahfiz. Yanzu idan muka yi operating boko daga ƙarfe 8, kamar ɓangaren nursery suna tashi 12:30, primary suna tashi ƙarfe 1, su kuma secondary section suna tashi ƙarfe 1:40. So bayan ƙarfe 2, sannan ita kuma muna gudanar da tahfiz zuwa ƙarfe 5. So saboda haka idan zai zama da cewa combination ne na boko da kuma Islamic. So ɓangaren boko, musamman idan muka ɗauki ɓangaren secondary, saboda yawanci inda future yaro za ta zama tana fara ne daga ɓangaren secondary section. Wani idan mai burin ya zama likita ne, so daga nan za a iya karkata akalarsa ya shiga science classes. Wanda yake burin ya zama wani ɓangare kamar abin da ya shafi siyasa ko makamantan haka, nan za a juya akalarsa ya zama art. So a wannan makaranta muna da ɓangare guda biyu, muna koyar da sciences da kuma ɓangaren art. Yawwa. So wannan shine a ɓangarorin da muke da su a ɓangaren secondary section kenan. So abin da kullum muke magana dama, kamar yadda gwamnati ita ma take magana ko da yaushe, tana cewa ita ba za ta iya samar da karatu ba gaba ɗaya, a ce ta iya ɗaukar nauyin yaran jihar ta gaba ɗaya domin ta samar musu da ilimi. Saboda haka ita kanta tana kira akan cewa suna neman masu buɗe makarantu masu zaman kansu domin su taimaka wajen inganta rayuwar yaran ta hanyar ba su ilimi. To matsalolin da muke ɗan fuskanta kuma jan hankali da muke so mu yi da gwamnati shine ya kamata a ce gwamnati tana shigowa ɓangarorin makarantu masu zaman kansu domin ta ga wani irin matsaloli suke fuskanta, ina ake da buƙata a taimaka musu, ina ake da buƙata a cicciɓa su. To amma muna fuskantar matsaloli, musamman kaga yanayin yadda harkokin yake, wanda baya ciki ba zai iya gane ya irin matsalolin suke ciki ba. To kaga duba da yadda gwamnati, ɓangaren misali in ka ɗauki ɓangaren haraji, haraje-haraje ya yi muna yawa a harkar private school. So muna so a ce gwamnati ko da wannan ɓangaren in ta tallafa mana, ta ɗan sassauta mana wasu abubuwa, abubuwan za su tafi yadda ya kamata, za kuma mu ji daɗin abin da yake akwai. A nan makarantar muna da yara da yawa, kuma wasu daga cikin yaran akwai wanda muke ɗauka free, musamman waɗanda iyayensu suka rasu ba su da galihu, kamar marayu. Mukan duba wasu daga ciki waɗanda za mu iya mu ɗauke su free, kuma yanzu haka suna karatu free ba tare da sun biya ba. Sannan yaran da suke karatu a nan, akwai waɗanda za ka ga cewa ana cikin tafiya iyayen sun rasu, ba kuma da yadda za a yi. Ganin cewa ba ma so mu katse musu karatu, wannan dalilin yasa ba mai iya biya musu, mu kuma sai mu ci gaba da ɗaukar nauyin su. Muna da waɗannan yaran a yanzu haka wanda suke karatu a wannan makaranta. Kullum mukan ja hankalin iyayen yara, kamar yadda ka sani, makaranta ba guri ba ne kaɗai da ake koyar da ilimi, guri ne wanda ake koyar da ilimi da tarbiyya. So yara sukan zo makaranta tun safe zuwa rana su wuni a makaranta, ana ba su ilimi da kuma tarbiyya. To abin da kullum muke jan hankali akan iyaye shine su sa ido idan yaro ya koma gida bayan an tashi daga makaranta, da su wa yake mu'amala da su, abokai, ina yake zuwa, me yake yi, domin ganin cewa abubuwan da ake bashi a makaranta na ilimi da tarbiyya ba a samu wasu bara gurbi sun warware wa'annan abubuwan ba.
Laifin daɗi dai ƙarewa, kun ga yadda muka zagaya loko da saƙo na cikin makarantar King Basic da ke unguwar Tudun Murtala, inda muka bibiyi al'amuran Ibrahim Ibrahim, muka ga yadda yake koyo da koyarwa a cikin aji, muka ga irin ƙoƙarin da malamai suke bashi domin cimma burinsa gobe da yarda Allah. Jama'a, madadin dukkanin ma'aikatan da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku kuma kuka kalla rangadadas, Tiwa Shaba nake a kullum, sai mun sake saduwa cikin sabon shirin Mafarkin Rayuwa. Anti Aisha Humaira, Uncle Sase, gare ku.
Masha Allahu. Tabbas ilimi shine hasken rayuwa. Kamar yadda naga Ibrahim Ibrahim yake ƙoƙari a cikin makaranta, ba tabbas zai zama shahararren ɗan ƙwallon ƙafa. Saboda haka bari mu je zauren mu na Ɗa na Kowa Ne domin ganin me Anti Fatima ta taho mana da shi.
To madalla, Uncle Sase da Antu Humaira. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Ɗa na Kowa. Shirin da kan zurfafa bincike wajen lalubo yaran da ba sa samun zuwa makaranta domin jin ƙalubalen da suke fuskanta, ci gabansu da ci bayansu, tare da yadda suke ƙoƙarin riƙe kawunansu a matsayinsu na masu ƙarancin shekaru. Bisa al'adar shirin mai kallo, mukan tattauna da yaran maza da mata don jin irin yadda rayuwarsu ta kan kasance a kowane lokaci. To kamar kullum, yau ma za mu tattauna da wani yaro mai tallar ruwa, don haka masu kallon mu, sai ku biyo mu don jin yadda tattaunawar tamu da shi za ta kasance.
Sunana Ibrahim Suleiman, ba na zuwa makaranta, amma ina so in rinƙa zuwa.
Ibrahim, shekarunka nawa?
14.
Ka taɓa zuwa makarantar boko?
Eh, na taɓa zuwa.
To yanzu fa?
Yanzu da ina zuwa, sai babanmu ta mutu, da ta mutu sai na daina zuwa, sai na koma zuwa Islamiyya ta safe.
To ina mahaifinka?
Mahaifina yana nan.
Lafiyarsa ƙalau?
Lafiyarsa ƙalau.
Kana tare da shi?
Eh, ina tare da shi.
Yanzu da baka zuwa makarantar boko, kullum da safe me kake yi?
Safe in na tashi da asuba na yi sallah, sai da safe in ci abinci, sai in tafi makaranta. Za a taso ƙarfe 11.
Wace makaranta?
Makarantar Islamiyya.
Na'am.
Idan an taso zan je tanki, zan ɗauki tallar ruwa, zan je ni da tashi sai sallar magariba.
To sallar magariban nan zuwa isha'i me kake yi?
Sallar magariba zuwa isha'i ina zuwa ɗan gun abokaina mu ɗan zauna mu yi hira. In lokacin bacci ya yi zan zo gida in kwanta.
To mahaifin naka bai taɓa tambayar ka me yasa baka zuwa makaranta ba?
Eh, gaskiya bai taɓa tambaya ta ba.
Kai ma baka taɓa nemarsa da maganar kana son komawa makaranta ba?
Na taɓa neman shi, sai ya ce in jira dai, da akwai lokacin da yake zuwa yake jira ya zo zai maida ni makarantar boko. To na jira na jira har bayan sallah ta zo bai maida ni ba. Sai na haƙura, sai nake zuwa wannan ta Islamiyya ɗin.
To a cikin maganar ka ka ce kana tallar ruwa, wane irin ruwa kake talla?
Ruwa ne na jarka.
Na'am. To ruwan da kake talla shine wanda na same ka kana zubawa?
Eh, shi ne wanda kika same ni ina zubawa.
A waɗanne ranaku ne ka fi fitowa tallar ruwan?
Na fi fitowa ranar Litinin da Talata da Laraba da Alhamis.
Na'am. Kamar daga ƙarfe nawa zuwa ƙarfe nawa ka fi fitowa talla?
Na fi fitowa wani sa'an in ba lokacin makaranta, in ba makaranta, na fi fitowa ƙarfe 6 na safe in shiga tanki.
Ba wani lokaci da kakan je ka yi nishaɗi da 'yan uwanka yara?
A ina da lokaci wanda nake zuwa har bal ma in je in yi a filin bal.
Bayan bal ba wani wasa da kake zuwa?
Bayan bal ba wani wasa da nake zuwa. Sai dai kuma aikin magani in Allah ya sa ya zo muna zuwa mu je mu yi shi.
Wane irin aiki ne aikin maganin da kake?
Maganin basir ne da na sanyi, sai kuma typhoid da malaria, sai kuma gulba, sai habba, sai man zaitun, sai man darbejiya, sai man alayyadi.
To su ma siyar da su kake ko kuma aiki kake a biya ka?
A'a, aiki nake ana biya na.
Nawa ake biyan ka?
Ana biyan mu idan mun yi da yawa ana ba mu 500, in ba mu yi da yawa ba ana ba mu 400, 300.
Idan aka baka, me kake da kuɗin?
Idan aka bani, don wani lokacin in ba mun bashi da kuɗi ko na kwanta rashin lafiya ina amfani da su ko kuma wajen abinci.
Baka ɗan tara wasu?
Ba na tara gaskiya.
Na'am. To mu dawo waccan magana ta tallar ruwanka. A kullum kakan fita da ruwa kamar jarka nawa?
Gaskiya kullum a tanki ina yin kamar sawu 10 haka wuni ɗaya.
Kakan siyar da na nawa?
Gaskiya nakan siyar da na 2,000 ruwan, sai in ba masu kuras sai su sallame ni.
To me burinka a rayuwa, me kake so ka zama?
Ina so in zama kwasta.
Na'am. Me yasa kake so ka zama kwasta?
Wanda nake sa in zama kwasta saboda kare haƙƙin al'umma.
Na'am. To gashi baka zuwa makaranta, ya za a yi wannan burin naka ya cika?
Ina sa ran Allah ya yarda in babanmu ya samu kuɗi zai sa ni makarantar boko ne.
Ya kake ji lokacin da ka ga yara da kayan makaranta alhali kai baka zuwa?
Gaskiya ina jin haushi wani sa'a. Ina jin haushi, raina yana ɓaci. Ji nake kamar ni nake zuwa makaranta.
Yanzu idan aka samu dama za a mai da kai, kana so?
Eh, ina so.
To ga wannan gudunmawa ce muka ce ya kamata a baka, sai ka buɗe ka ga da me da me ka samu. Sai kuma kuɗi da muka ce ya kamata a baka ka yi wasu uzururrukan da shi, me za ka ce? To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tamu da wannan yaro Ibrahim da kuke gani mai tallar ruwan jarka ta cikin shirin Ɗa na Kowa ƙarƙashin shirin naku mai farin jini, wato Mafarkin Rayuwa. Amma kafin na yi sallama da ku masu kallon mu, sai na yi kira ga ɗaiɗaikun al'umma, gwamnatoci da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu domin ganin sun zo suna taimaka irin waɗannan yara da abubuwan da Allah ya hore musu domin su ma su samu damar zuwa makaranta kamar yadda masu gatan suke yi. Don haka a madadin waɗanda suka sada ni da ku, wato Uncle Sase da Anti Humaira, Fatima Abdulkadir Kurawa nake cewa zan mai da ku gare su, ma'assalam.
To masu kallon mu, barka da dawowa. Ba sai na faɗa muku ba, haƙiƙa na san abin da kuka gani bai muku daɗi ba. To wannan shine abin da yake faruwa ga yaran da suka tsinci kansu a gurin da ba mai taimaka musu. To ina fatan dukkan mutane, al'umma wanda suke da damar da za su iya taimakawa, za su tallafa wa inna yara domin su ma su cimma burinsu na rayuwa. To an ce taɓa kiɗi taɓa karatu. Bari in sada ku da ya Muhammad domin mu ga wasannin yara.
Malam Ibrahim Junior, yau ga ka gani an je an yi wasa, an yi nishaɗi. Yau ya wasan ya kasance? Me ya burge ka a yau?
Abin da ya burge ni, yawon da muka yi, muka je muka ga namomin daji.
Kamar me da me?
Mun ga lion da matarsa lioness, mun je mun ga hyena, mun ga elephant, mun ga snake.
Maciji. To me suka burge ka a cikin kura, macijin, zakin da sauransu?
Inda ya burge ni, mun je muna kallon su sai muka ji suna wani ihu.
Wannan kukan?
Wannan
Wannan kukan da zaki wani "Waa." To ai kai kuma da na ga lokacin da na ga ya kukan, kai guduwa na ga kai.
Ni je ko ina ba, ina nan.
Waye ya gudu?
Ina son da ya gudu a lokacin.
Amma ba kai ba ne kana nufin?
Wani ne.
To dan biri bai burge ka ba?
Eh, dan biri ya burge ni, chimpanzee.
Wanne kenan chimpanzee?
Wanda muka miƙa mai ruwa ya sha.
Wannan katon kenan. Mai kama da mutum. Ni kuma tsoron shi na je da na gan shi mai kama da mutum. Wannan ɗan ƙaramin nan bai burge ka ba, ka ga jikin shi mai kyau?
Gaskiya ƙaramin bai burge ni ba, ni babban ne ya burge ni sosai.
To wasanni fa ɗaya kaga an hau lilo, an hau jirgin ƙasa, wanne ya fi ma daɗi?
Jirgin ƙasa ya fi min daɗi.
Jirgin ƙasa ya fi daɗi? Me yasa?
Saboda shi da muka hau zagaye yake, ba waje ɗaya yake ba, kuma inda yake tafiya yana gane wani abun a kan shi, saboda na ga akwai wasu makon wannan ka kunce shi jirgin zai rabu sai na
Zai rabu ɗin nan. To a gida fa wani wasa ka fi yi?
Water and ice.
Wane ne water and ice?
Ruwa da ƙanƙara.
Ya ake yin shi?
Yanzu nan ba mu daɗe da gama ba, wanda ake yin za A B C D E F G H I ice ƙanƙara, sai ya matsa gefe, J K L M N O P Q R S T U V W water, sai ya ƙara matsa gefe, sai a dawo farko.
Haka ake tafiyar da shi?
Haka ake.
A gida shi ka fiye yi kenan.
Ice sai su matsa gefe, water sai su matsa. Ice in suka taɓa water ƙamewa zai, in ɗan uwanka water ya zo ya taɓa ka sai ka dawo normal ka ci gaba da.
Shi kenan haka wasan yake tafiya. Shi ma yana sa ka farin ciki sosai?
Sosai ma.
To wane kira za ka ne yara da gida su dage wata rana su ma su kasance tare da mu mu je yawon nan da su a yi nishaɗi?
Kiran da zan yi shi ne yara na gida akwai ilimi, saboda ilimi shine ginshiƙin rayuwa.
In an dage da karatu wata rana za su zo wannan gurin kuma za mu kasance tare. Na ji daɗi Ibrahim Junior, give me five. Na gode.
Ci gaba bai kama da rago ba.
Burina na zamo ɗan ƙwallo, kakar wasa in ta ɓullo, ganna a TV in muku gwalo, Chelsea can ni za na yi ƙwallo, a bani daloli in ta kashewa ne aure har da US.
Yan yara mu je makaranta mi ilimi mu san tarbiyya.
Ci gaba bai kama da rago ba.
Accounting ni ko za na karanta, aikin banki sai ɗan gata. Wannan za ya zame mani mafita, fata na Allah ya hukunta. Aikin banki shi za na yi mu'amala ta za na kwatanta.
Yan yara mu je makaranta mi ilimi mu san tarbiyya.
Ci gaba bai kama da rago ba.
In na yi karatu na na ƙare, in zama ɗan siyasa in kere, alkawarin ƙarya tun kore, kun aiki ya zamo na kere, inda miyago duka na ware, kai jama'a ba zan yi jigo.
Yan yara mu je makaranta mi ilimi mu san tarbiyya.
Ci gaba bai kama da rago.
To yara na gida da sauran masu kallon mu, ina fatan kun nishaɗantu da wannan zango na dandalin wasanni. Kun ga yadda muka kasance tare da 'yan yara, ziyara da muka kai muka je muka kalli namomin daji, wanda na tabbata wasu yaran da dama ba su taɓa ganin su ido da ido ba sai dai a hoto ko a talabijin. Har ila yau kun ga yadda muka yi wasanni a kan lilo da abin hawa, jirgin ƙasa ne da sauran dabbobi na roba da muka hau muka yi wasanni, muka ci, muka sha, muka yi rawa, aka yi tsalle, aka yi shewa. Ina fatan an nishaɗantu ƙwarai da gaske da wannan dandali namu. Saboda haka a madadin dukkanin 'yan uwa abokan aiki na, ina ganin zan koma studio domin ƙara haɗa ku da Uncle Sase da kuma Aunty Humaira. Idan kun shirya, gare ku.
Kai, barkanmu da dawowa. Hakika ya Muhammad yau ya nishaɗantar da mu, kuma na san yaran da suke gida su ma sun yi nishaɗi.
To ai Anti Umaru, ba ke kaɗai ke da yara ba, ni kaina Uncle Sase ji ne kamar ni ma na shiga a taka da ni. Kuma abin ya burge ni matuƙa saboda yara a kowane lokaci suna son karatu kuma suna son nishaɗi.
Sosai ma
So shi yasa Hausawa suke cewa taɓa kiɗi taɓa Gaskiya
taɓa karatu. Gaskiya ne. Uncle Sase, Wato a wannan al'ummar tamu akwai yara waɗanda suke da burika kala-kala. Amma rashin kulawar iyaye ko kuma kulawar gwamnati sai ka ga ba su amfani kansu ba kuma ba su amfani kowa ba.
Wallahi wannan gaskiya ne, Anti Humaira, ni kaina abin yana matuƙar damuna. Amma sai nake ganin da ke da ni da sauran masu kallon mu masu dama, me zai hana mu dinga ɗaukan ɗawainiyar yaran nan, mu taimake su, mu agaje su da gwamnati baki ɗaya? Idan fa yaran nan suka zama mutanen ƙwarai, da mu da su da wanda za su zo daga baya, kowa zai ci riban wannan abu.
Babu shakka, Uncle Sasi. Shi sa ko idan kowane ɗan adam zai sauke nauyin da Allah ya ɗora masa, to da tabbas ba za a sami yara waɗanda ba sa zuwa makaranta ba.
Gaskiya ne.
Masu kallon mu, a wannan gaba shirin namu na Mafarkin Rayuwa ya zo ƙarshe. A madadin waɗanda suka taimaka mana har shirin ya zo gare ku, musamman waɗanda suka ɗauko mana rahotanni a cikin unguwanni. Misali, Uncle TY, ya Muhammad da Anti Fatima. Sai ni kaina da na jagoranci gabatar muku da wannan shiri tare da ɗan uwana Uncle Sasi.
Masu kallo, kada da ku manta, shirin Mafarkin Rayuwa shiri ne da gidan talabijin na Gaskiya Plus da ke kan manhajar Play Store da kuma Apple Store su ne dai suke kawo muku wannan shirin duk mako. Saboda haka masu kallo, za ku iya sauke manhajar RCS a ko ina kuke a faɗin duniya domin samun sababbin shirinmu, ko kuma in ce shirye-shiryenmu na Mafarkin Rayuwa da kuma sauran shirye-shiryenmu gaba ɗaya.
Don haka masu sauraron mu, sai wani makon.